أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Za mu ci gaba da yadda ake yin abubuwan da ya shafi ibada, musamman kamar yadda muka yi bayani daga tsarki zuwa sallah zuwa wato ainihin sallama. Sannan kuma za mu zo mu yi bayani akan abin da ya shafi yadda ake yin wanka na musulunci, wankan janaba da ya shafi wankan idi, wankan juma'a da sauran abubuwa in Allah ya yarda. A yanzu za mu yi bayani akan abin da ya shafi alola a aikace. Amma kafin nan za mu yi tsokaci ko bayani akan yadda ake yin tsarki. Wato tsarki wajibi ne ga kowane bawa musulmi da zai yi ibada ya kasance ya tsarkake kansa da dukkan wato abin da ya shafi najasa. In aka ce najasa, ana nufin dukkan abin da yake in mutum yana tattare da shi sallarsa bare wato ainihin karɓu ba, ko sallarsa ma bata yi ba, sannan ma alwalarsa ma bata yi ba. Me ake nufi da tsarki? Shine gusar da dukkan wani datti ko dauɗa da yake jikin mai sallah ko wurin masallaci, wato masallaci ko kuma dadduma ko sallaya ko shimfiɗar da ake ibada a kai, duk a kawar da shi daga dukkan abin da ya shafi najasa. To najasa yana nan iri-iri kamar yadda muka yi bayani a cikin bidiyon mu da ya gabata. An ce akwai najasa da ya shafi bawali, fitsari kenan. Akwai kuma najasa da ya shafi wato ga'id, ba haya ko bayan gida ko kashi. Akwai kuma najasa da ya shafi wato abin da ake nufi da maniyyi ko waziyyi ko wadiyyi ko kuma haida, wato haila na mata da yake zuwa musu duk wata. To wannan duka bayani mun yi su a cikin karatunmu da ya gabata. To yanzu ya za a yi mutum in yana so ya yi alola, me zai yi don ya gusar da wato najasa na bawali, na bayan gida ko fitsari? Shine malam ya karantar da mu a cikin wannan littafi na Muƙarrar Tauhid, ya ce mutum zai samu ruwa mai tsarki. To yanzu ga ruwanmu a nan mai tsarki. A sa mutum yanzu ya samu ruwa mai tsarki kuma ya je bayan gida ya tsuguna, saboda an fi so a yi bayan gida a tsugune ko fitsari a tsugune kamar yadda musulunci ya karantar. Mutum ya tsuguna ya yi fitsarinsa ya gama, to ya za a yi ya yi tsarki? In mutum fa zai yi fitsarin, butan ana son ya sa shi ne a gefen damansa, ba a gabansa ba, ba a gefen hagunsa ba, a gefen dama, tunda da hannun hagu ake mai yin tsarki. In mutum ya sa buta a gefen damansa, bayan ya gama yin fitsarin, in namiji ne so ake ya wato karkaɗe azzakarinsa ko kuma ya ɗan mammatse azzakarin har ƙarshen fitsarin ya fito ya ɗigo ƙasa. Sannan sai ya ɗauki ruwa da ke hannun damansa ya wato sa a hannun hagunsa, sai ya wato ainihin share kan azzakarinsa sau uku. In ya yi sau ɗaya, sai ya sake yi sau biyu, sai ya sake yi sau uku. In mace ce, ita ma ana so bayan ta gama wato ta wato ainihin zuba ruwa ta wanke wato bakin farjinta sau uku ita ma. To yanda tsarki yake, ita ba sai ta karkaɗe ba, dama su halittansu haka Allah ya yi, ba wani maganar karkaɗewa, da ta tsuguna duka zai fita. Shi ko namiji in ya tsuguna dole sai ya ɗan karkaɗe, saboda a cikin wato azzakarinsa za a iya samun saura wanda ba su gama saukowa ba. Na'am, yadda tsarki yake kenan. Bayan mutum ya gama kuma sai ya wato janye tufarsa ko kayansa tun yana tsugunen nan, ba sai ya miƙe tsaye ya ja tufarsa ba. A tun yana tsugune zai ɗan ja tufarsa kafin ya ƙarasa miƙewa sai ya ƙarasa janyewa, saboda kar wani mai wucewa ya gani. Sannan kuma a bayan gida ba a so mutum yana wato ainihin kasancewa a tuɓe, sai ya miƙe kafin nan ya ja tufarsa, ba a so, saboda yadda musulunci ya karantar da mu. Fatan Allah ya sa mu gane, ya sa mu dace. Sannan wurin shiga banɗaki ana shiga ne daga ƙafar wato ainihin hagu, wurin fita kuma ana shiga ne da wato ainihin ana fita ne da ƙafar dama. Sannan ana yin wato ainihin addu'a na shiga banɗaki. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Allah, muna roƙonka ka kare mu ko ka yaye mu daga khubuth, Wato dukkan wani dauɗa, wal khaba'ith, da kuma wato aljanu munana masu wato ainihin datti. Allah ka yaye mu daga gare su. In mutum kuma ya fito zai yi addu'an fita, me zai ce? Zai ce gufranaka Allahumma wa bihamdika. Gufranaka Allahumma alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Gufranaka Allahumma alladhi azhaba anni al-adha wa afani. Ya Allah, ina roƙonka, kai ne ka wato kawar da dukkan datti da dauɗa da ke gare ni, kuma ka wato ainihin yaye mun. Domin Allah in bai ga dama ba, wannan dauɗa da ka je fitarwa na bayan gida ko ba haya sai ya ki fita. Nan mu yi bayanin yadda mutum zai yi wato ainihin share ko kuma wanke fitsarinsa kenan. Za mu zo mu yi bayani yadda kuma mutum zai yi na wato ba haya ko banɗaki. Allah ya sa mu dace, amin.